Tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu. Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna. Gadan da miliyoyin ma'abota sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku ta cikin ƙayataccen shirinmu na YouTube mai suna Bakan Gizo. Shirin da har kullum yake zaƙulo muku fitattu kuma zafafan littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan hunturin da muke ciki muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Gaba Gaɗi, wanda Jamila Tanko ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi zamantakewar iyali, yadda wasu masu kuɗi suke wulaƙanta talaka, da kuma yadda talaka yake wulaƙanta ɗan uwansa talaka. Butulci, taƙaddama a rayuwa, mahimmancin girmama ɗan adam cikin wasu da dama. Kada ku manta ku yi subscribe a wannan ƙayatacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun ƙayataccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta, da haka nake cewa ku dakace ni. Da ta yi dariya sai suka ga ta ƙara yin kyau, ga wata siririyar ushirya da dimple a kumatunta sun bayyana. Darakta ne ya ce, ko kefa da kika yi dariya kin fi kyau, amma mu zo tun daga uwa duniya Kano kina ta sha mana kunu. Sai ya saka no aljihu ya zaro ₦2,000 ya miƙa mata, ya ce, to gashi ki je ki ci abinci, zan yi magana da Tukur ko wannan yayin naki Hashim dan ya ba mu lambarsa idan buƙatar hakan ta taso. Ni sunana Darakta Abbas, dan naga kamar baki san da wa kike magana ba. Sai ta girgiza kai ta ce, ka bar kuɗinka, na gode sosai wallahi. Kafin mamaki ya bar fuskokinsu har ta juya ta tafi, ta kuma fusgi mukullinta daga hannun Hashim ta wuce. Sun daɗe suna kallonta har ta buɗe gate ɗin ta shiga. Hashim yana ta bayani akan su kawo 2,000 a kai mata, ita mai kunya ce. Bash ko ya tambaya, wannan gidan waye mai kyau ta buɗe ta shiga? Hashim ne ya zabura ya ce, gidan 'yan uwansu ne take ɗan zama kafin su dawo, da muna ɗan tara kuɗi kafin mu kama mata ɗakin haya. Ko kuɗin kama ɗakin bata da shi, amma take jan aji har a bata kyautar kuɗi ta ki karɓa. Darakta, rufe ƙofar mota mu tafi. Bash ne ya faɗa cikin fushi gami da jan dogon tsaki ya fuski mota suka tafi. Rayukansu duk a ɓaci. Magana ta suke ta yi har suka iso Kano. Bash yana ta bambamin faɗa yana mai cewa, ka san mutumin ƙauye ya kuma haɗu da jahilci, in ba da rashin wayewa kina kucaka ki ga dan ƙarerriyar mota da manyan baƙi, baƙin ma Bash auta da darakta Abbas da kansu, amma ki nuna baki taɓa sanin mu ba, ki nuna ma baki damu da mu ba. Wallahi kada ma ka sa ta a fim ɗinka, kawai ka rabu da ita ta ƙare a ƙauyen. Abbas ne yayi dariya kana ya ce, ni ma dai na yanke hukunci ba zan saka ta ba, kawai abin maganar, amma na yi mata uzuri saboda a galabaice take. Hashim ne a fusace yake ta bugun gate ɗin Nihal, sai can jimawa ta fito ta buɗe shi rai a ɓace. Shikenan, kin yi wa kanki, wallahi sun yi fushi sun tafi. Murmushi ta yi ta ce, ba rabona bane ba, idan da rabona ai zan samu.
A kan dakali suka zauna, Hashim yana cin tsire da lemo saboda bakar yunwar da ta addabe shi, yana zayyano mata wuraren da ya tafi neman ta. Tukur ne ya ja ya tsaya akan babur ɗinsa har da tayar da ƙura dan afusace yake. Haka ya kira sunanta sannan ya dankara ashar ya ɗora da cewa, ba fa son wulakancin banza. Mutane tun shekaran jiya suke neman ki ido a jale sun kasa, ke suka ma haƙura suka taso da kansu suka zo, amma ki nemi ki musu rashin mutunci. Ke wace ce da zaki wulaƙanta babban darakta da yake takama wanda ma ba a san asalin ki ba, ke wani ƙaramin girman kai? Kai, amma da ake yi boko da an shiga uku, wawuya kawai sai shegen girman kai babu ko sisi. Wallahi bara ki ji, in kika sake min wannan haka sai kin gamu da bacin raina. Ba zagin ki kadai zan yi ba, dukan tsiya zan miki. Da ki shirya, gobe za mu je Kano mu ba sa haƙuri. Kanta a sunkuya ƙasa, zuciyarta na tafasa, kunnuwanta na zuƙar baƙaƙen maganganu masu muni. Saura kaɗan ta taka masa burki, sai dai ta daure. Domin har ya gama ya ja babur ɗinsa ya tafi, ba ta ɗago kanta ba ta dube shi. Hashim ne ya karɓa, shi ma ya ci gaba da zazzaga mata ruwan masifa. Shi ma haushinsa sun ga samu sun ga rashi. Wayo Allah na mai sauraro, da ya leƙa fuskarta sai ya ga hawaye ne ke ɗisa daga idanuwanta, sai ya ji tausayinta, ya shiga lallashi. A wani hal kuka kike yi? Ki daina kuka don Allah, ke ce ai da abin haushi. Sai ya ciro wani daddauɗan hankici daga aljihunsa ya ninka mata a kumatu. Bata san sanda ta rufe shi da duka ba, ta tashi a fusace ta shiga gida ta datsa gate ɗin. Hashim ko ya dinga shafa wuyansa inda ta mamake shi, yayi ta dariya ya ce, kai shegiya uwar ƙarfi, wallahi ƙashi ɗaya gare ta. Dan bara ma in bar ƙofar gidan nan dan kada ta sake dawowa ta yi faɗan Chinese da ni kamar yadda ta yi wa Amina 'yar kwalisa. Nihal bayan ta shiga gida sai ta ɓarke da kuka mai tsanani, tana takaicin yadda ta tsinci kanta cikin ƙasƙantacciyar rayuwa wacce kowa ke da ikon zaginta da kyara da wulaƙanci. Dama Tukur ya saba mata irin wannan tijarar, yanzu kuma ga Hashin abokinta ƙwaya ɗaya kacal wanda take samun sauƙi a wajensa, shi ma ya fara kyararta. Ina zan saka raina? Nihal ta faɗa a lokacin da take fakanta akan fulo tana rusa kuka. Da daddare Shazal ya zo ya ƙwanƙwasa mata ƙofa, ta buɗe da sauri suka tsaya a ƙofar gida. Bayan ya miƙa mata ledar abinci sai shaida mata mahaifinta ya ce ya haɗa su a waya zai yi magana da ita. Da farko da ta ƙi yadda don ba ta son ta sake jin muryarta a shekaru kusa, sai da ƙyar ta karɓa wayar. Wayyo Allah! Dama an ce tsakanin ɗa da mahaifi fa sai Allah. Da ta ji muryar mahaifin nata sai ta ji daɗi, wani hawaye mai sanya dinga kwaranya. Amma da ya isar mata saƙon da zai faɗa sai ta ji tamkar tun da Allah ya halicce ta ba ta taɓa jin labari mai zafi irin nasa ba. Ya faɗa ya maimaita, yau ce rana ta ƙarshe da zai ci gaba da kashe mata kuɗi ya kuma ciyar da ita har na tsawon watanni 3. Ya kamata in har aiki take a ce yanzu tana da wasu kuɗaɗen aiki da ake biyanta, da haka ta fara wa kanta komai da su. Ya tabbata mata da cewa ya janye siya mata abinci, kuɗin kashewa da biya mata kuɗin haya. Don haka idan bacci take ta farka, don baya ganin fina-finanta suna yawo a gari, domin har Shoprite yake zuwa sinima in za a saki sabon fim, amma bai taɓa ganin ta ba. Yana so ta sani ba bacci ya ce ta yi ba, aiki ne Tukur yake so ta yi. Wayo Allah! Haka ta rantsa ido da zafafan hawaye da ke kwaranya a cikin idanuwanta, ta faɗa cikin rugugin kuka. Daddy, Daddy, kai haƙuri ka da bibiyar rayuwata, kamar da zan san yadda zan yi in tafiyar da rayuwata. Ni ne Halluren, na yi maka alƙawari ba zan sake neman komai daga wajenka ba. Fina-finai kuwa za su cika gari, za su kai inda baka taɓa zaton za su kai ba insha Allahu. Ka bani lokaci kawai kuma kai min addu'a. Na gode. Ta miƙa wa Shazali waya ta shiga ciki ta datsa gate. Sai a yanzu ta yi kuka na gasken gaske, ta ji kamar duk duniya sun tsane ta, ba ta da kowa kuma. Ƙarfin zuciya ne kawai ya sauko mata. Haƙiƙa yanzu ne za ta fita ta yi gwagwarmaya ta daina bacci. Tukur da Hashim sun faɗa mata gaskiya cewa tana wasa da damarta. Haka ta daina ganin laifin Amina da Mami akan zagin da suke mata. Tabbas suna tsoron kada ta zo ta maye musu waje da ya kasance wajen cin abincinsu. Gaskiya ne, idan aka fito filin daga ba a yi da wasa, kowa ƙoƙari yake ya kayar da abokin adawarsa. Ni ne Halnurin Mubin, na yi alkawari daga rana irin ta yau ba zan sake zama koma baya ba. Alkawari Nihal ta ɗaukar wa kanta. Kusan a tsaye ta kwana tana kaiwa da komowa a cikin gida har sai da asalata ta kusa. Sannan ta je ta yi sallah, ta yi alwala, ta dinga jero na fulfuli ta neman tsari daga dukkanin sharri, ta kuma neman alkhairan da suke cikin wannan harkar. Ta yi addu'a Allah ya ɗaukaka ta Ya cika mata burinta, ta kuma cika wa mahaifinta nasa burin, ta neman tsari kuma daga jin kunya da dariyar makiya. Satinta guda tana wuni a ƙauye tun daga safe har dare a wajen koyon aikin kwaɓa laka, har sai da ta tabbatar ta iya sosai. Hashim da Tukur sun neme ta a garin har sun gaji ba a ganta ba, domin bacci ne kaɗai yake dawo da ita. Ta kuma buga sammako ta sake fita, ta kuma siyi kayan abinci ta girka ta ci kayanta. A yau bata fita ba, don haka Hashim ya same ta a gida, da ya kwankwasa sai ta fito. Bayan sun gaisa ya ce da ita, fushi ke da ni ko? Shi yasa ma kika yi ƙaura kika bar garin har sati guda ko? Ran darakta Tukur ya ɓaci, ya ce ki zo ku je Kano ki ba su haƙuri. To faɗa ake yi, shi yasa yanzu ya ce in kira ki. Fim ɗin darakta Abbas dai kin rasa, dan har an fara shooting. Jiya ma a can Tukur ɗin ya wuni, ya kai musu hayar wasu kaya. Haba Nihal, kina wasa da damar ki. Dan Allah kada ki wasa da damar da Allah ya baki. Dan Allah dan Annabi na roƙe ki. Bata bashi amsa ba, ta shiga ta kimtsa ta fito ta kulle gida suka nufi ofishin Tukur. Daga shigarta ko sallamar ta basu amsa ba. A fusace Tukur yake mata magana yana tsawa kamar zai mare ta. Amina, Naja'atu da Mami ne suke zauna ofishin. Hannu Nihal ta ɗaga abun mamaki ta soma magana cikin fushi. Dakata darakta, ya isa haka. Ka daɗe kana zagina har kana marmarin kai hannu jikina. Ba zan yadda ba, dan ba zan taɓa ɗaukar wannan ba. Fim ne in baka saka ni a ciki ba sai mi. Ba rabona. Idan kuma rabona yayi zan yi. Me damuwar ku? Me matsalar ku? Idan na ƙi me na tayar da hankali? Dan na ƙi yin fim babu mai ciyar da ni ko biya mana haya. Ina ganin girman ka, ka tsaya a haka. Kada ka bi bango. Kai, Nihal, kina da hankali kuwa? Da darakta Tukur fa kike magana. Hashim ne ya faɗa a gigishe gami da tasowa da gudu zai toshe bakinta, ta hankaɗe shi gefe. Mami da Amina suka ɗauki salati har da miƙewa tsaye suna dafa ƙirji. Tukur ya koma ya zauna yana shashsheƙa cewa, kunga ku bata da ke ni. Ai na da ita ta daina saka yagaggiyar atamfa. Sai ta juya a fusace ta fita daga ofishin, sai ya ambaci sunanta. Ta waiwayo a fusace ta dube shi, ya harare ta ta ce, ba zan sake saki a cikin fina-finaina ba, kuma dukkanin abokaina na nan garin da na Kano sai na tabbatar ba su saka ki a cikin fim ba. Sai zaman garin nan ya gagare ki wallahi, da ni kike zance. Ina jira. Nihal ce ta faɗa ba tare da fargaba ba, ta fice abinta. Hashim ne ya durƙusa a gaban darakta yana magiya yana ba da haƙuri, amma kamar zuga shi yake yi sai faɗa yake yana kumfar baki. Amina da Mami sun ji daɗin da ba su taɓa ji ba, da haka suka baje murya suna sake tunzura darakta suna ƙarawa da sharri. Naja'atu ce ta fito a guje ta tare Nihal a hanya tana ba ta baki ta nemi mata nasiha. Haba Nihal, yaya zaki haka? Ina haƙura na naki da juriya da na sanki da shi. Su Mami ma banza suka zage ki kika haƙura? Dan darakta ya zage ki, shi yasa kuma zaki ji zafi har ki mai masa da martani ki masa rashin kunya? Bata amsa mata ba, tafiya kawai take yi ba tare ta ce mata ƙala ba. Naja'atu bata fasa binta ba, tana bayani har suka isa ƙofar gidanta. A kan dakali suka zauna, tana ta wuce yayin da Naja'atu ke zaune a kusa da ita. Sun daɗe a zaune sun yi shiru, sai yanzu Nihal ta ba ta amsa. Haba Naja'atu, Tukur yana wuce gona da iri yadda yake so. So fa yake fara kai hannu yana sanya da ke ni bayan zagin da yake min. Ni akuya ce ko baiwarsa? Ba zan ɗauki wulaƙanci ba, kuma ɗan adam baya wuce rabansa. Naja'atu ce ta dafa kafaɗar ta kana ta ce, haka ne, amma da kin daure musamman da yake a gaban maƙiyanki ne, yanzu ga su can suna jin daɗi. Hashim ne ya ƙaraso ya zo gefe ya zauna a sanye kuma ya ce, yau Naja'atu, ki taya ni faɗa mata, Nihal taurin kai tsiya ne da ita wallahi, amma da farko zuwanta kamar mai sauƙin kai. Wayar Hisham ce ta ɗauki ruri, yana duba ya ga sunan Darakta Abbas, ya zabura ya miƙe tsaye yana durƙushe durƙushe dalla dabi. Ina Nihal take? Tana tare da kai ne? Darakta ya tambaya. Hashim ko ya ce, eh ga muna tare muna tare. Hashim ne ya miƙa waya kunnen Nihal gami da yin magana cikin raɗa. Darakta Abbas ne. Da Allah ki taho karo da sauri ki same mu a Zurot. Zan sa a kawo ki ƙauyen da muke. Akwai wani aiki da zamu da ke. Please da Allah ki taho, dole sai da ke zamu tafi. Idan ma baki da kuɗin mota kiranta, tunda baki san Kano ba Hashim ya rako ki. Haka ta amsa cike da ladabi, ga mu nan zuwa insha Allah. Hashim ya daka tsalle ya dire yana murna ya ce, alhamdulillah shikenan Darakta Tukur da Sumami sai su mutu. Me a ciki? Nihal ta maimaita abin da darakta ya ce, sai na jama ta hau murna tana magiya ita ma za ta raka su. Hashim ya zabura ya ce ba za ta je ba, amma Nihal ta ce su tafi tare babu damuwa. Ko gida ba su shiga ba, kawai babur ta tare suka tafi tasha.
Suna zuwa su kawo mota zuwa Kano. Noel ce ta biya musu kuɗin motar su duka ukun. Da ku suka isa unguwar Zurot, sai Hashim ya kira Darakta Abbas a waya ya faɗa musu inda za su tsaya dan za a zo da mota a ɗauke su. Ba jimawa wata mota ƙirar Honda Civic ta zo ta ɗauke su. Direban bai tsaya a ko ina ba sai tiga kwanar dawaki. Sun isa wajen sun iske dandazon mutane ana tsaka da ɗaukar shirin. Nihal na dosar wajen, abin da kunnuwanta suka fara jiyo mata shine, "Yau ma tsinani 'yar ƙauyen nan suka sake kwaso mana." Aisha Buzuwa ce ta faɗa haka, yayin da duka 'yan matan da suke zaune suka juyo suna kallon Nihal. Tafiya suke yi cikin sanyin jiki kasancewar sun shigo cikin wata duniya inda ba a ƙaunar ganin su. A'a, wannan cewa na me tallan tsallan jinta ya fi ganinta. Wasu samari ne suke gulma, magana su ta gangaro ta faɗo cikin kunnuwan su Nihal. Har yanzu dai tafiya suke yi suna kutsawa cikin jama'a, fatan su su isa wajen Darakta Abbas wanda suka zo domin sa. Daga haka suka ci karo da Bash Auta, suka gaisa, shi ma ya amsa da ƙyar cikin rashin sakin fuska ya wuce abinsa kamar bai taɓa saninsu ba. Nihal ta isa ga darakta wanda yake zaune, yana ganin ta ya zabura ya miƙe cike da murna. Yau zo nan Nihal, Abbas ya faɗa. Haka suka koma gefe yi mata bayanin abubuwan da ake so ta yi, ya ci gaba da cewa, "An ce baki iya karatu ba, kada ki damu. Da bayanki da jininki kawai za mu yi amfani, ba magana zaki ba." Sai ta gyaɗa kai ta ce, "Babu damuwa darakta." Yana nuna mata wani saurayi mai jan riga ya faɗa mata sunansa Ahmad Usman, ya ce ta je wajensa ta karɓi kayan da za ta saka. Cikin sauri Nihal ta nufi wajen Ahmad Usman ta fara masa bayani. Yana jiye kamar bai ji abin da take cewa ba, ya ci gaba da hirarsu da Aisha. Nihal kuwa ta sake maimaitawa, "Darakta Abbas ne ya ce ka bani kayan yaƙin da zan saka." Can bayan ta daɗe a tsaye ya juya ya dube ta sama da ƙasa. "Au, ke wai da ni kike dama? Kamar ya in baki kaya ban san ki ba?" Aisha ce ta kwashe da dariya, suka tafa ita da Asiya Charkwai suka ce, "Kai ma dai ka faɗa." Kwashe-kwashen Darakta Idris shi ma ya juna Darakta Abbas kwashi kwaraf. "Auho, wannan ce mai tsalan da ta kama su take burge su? Ni ma ban ma san da haka ba." Ahmad ne ya faɗa cikin izgili, su duka suka kwashe da dariya suka yi shewa, sai da suka gama izgilin nan sannan suka miƙa mata kayan. Zuciyarta sai ta fasa kawai take yi kamar za ta ce ta fasa, sai ta daure kawai ta karɓa ta juya za ta tafi, sai ta yi kicibis da wani mutum har sai da kayan hannayenta duka suka zubi a ƙasa, daga nata har nashi. A fusace ya ɗago zai rufe ta da faɗa, sai suka haɗa ido. Darakta Tukur ne shi ma ya ƙaraso ɗauke da wasu kayan. "Ke, nan kika zo? Me na ce miki ɗazu? Wallahi tun da baki da kunya ba za ki ƙara yin wani aiki ba. Ba ɗazu kin rashin kunya ba a can garin namu?" Haka su Aisha suka taso da sauri suka zo aka kewaye Nihal, kowa yana faɗar baƙar magana a kanta. Hayaniya ta hargitse, Hashim da Naja'atu suka fuskanci da Nihal ake, sai suka rugo da gudu wajenta. Tana tsaye ta sunkuyar da kai ƙasa, hawaye ne ke ta kwaranya. Abbas ne shi ma ya ƙaraso da sauri yana tsawa. "Kai kai, wai me ke faruwa ne ake ta hayaniya haka?" Tukur ne ya cije baki ya nuna Nihal da yatsa kana ya ce, "Wannan marar kunya ce ta bangaje ni ɗazu a Wudil. Ta gaba cashe min da rashin kunya. Na yi rantsuwa kuma ba zan sake sa ta a fim ba, kuma duk abokaina ba za su sake sa ta a fim ba. A'a, ba ita ce aka ce mahaifinta ya danka amanar ta a hannunka ba? Ko nan ma ai kai muka nema da ake neman ta." Abbas ya tambaya cike da mamaki da damuwa. Tukurkwa ya ce, "Eh mana, da ta daina saka barkakkiyar riga sai ta fara ta kaina, wato na wayar da ita yanzu ta fi ƙarfi na." Aisha ce ta yamutsa fuska gami da cewa, "Darakta, ka dai gani da idanuwanka. Gashi ka ce sai ka yi aiki da ita, ba ta da mutunci fa, girman kan tsiya ne da ita. Gaskiya ni dai inda har da yarinyar za a yi aikin nan ba zan yi ba." Naja'atu ce ta ja hannun Nihal ta ce, "Zo mu tafi Nihal, ki daina kuka, rabu da su." Abbas ne kwa ya zabura ya ce, "Ku tafi ina? Nihal, kin fasa aiki ko zaki yi?" Hashim kwa ya zabura ya ce, "Ha ba za ta yi mana darakta, ai abin da muka zo yi kenan ma." Turƙashi, me ke shirin faruwa? Turƙashi, me ke shirin faruwa? To masu sauraro, ga masu son wasu zafafan jerin gwanan littattafanmu na Hausa, ku taɓa mu ta wannan lambar 091 B8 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 54, wata kam dai 091 B8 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 54. Mahaɗu ta WhatsApp.
To a nan zan ja burki ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda muke karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Gaba Gaɗi na marubuciya Jamila Tanko. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa don samun managartan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da haka ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bis salam.